Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan bayani kuma takaitacce za mu ɗauki burjin Mizan da Aqrab. Farko mun fara da Mizan, shine izhar ihtiram li mahawirika, ka bayyana girmamawa ga abokanai, ka bayyana girmamawa ka ga abokanan kasuwanci da abokanan fira da duk wanda za ku yi mu'amala da shi, saboda goban sayakunu min as-sahli alayka tawasul al-yawm, zaka iya samun azoma ko ka je ko su mu'amaloli, ka kyautata lafazinka. Wanda in dai ka tsara komi, ka kyautata komi, yumkinuka ithbati annaka ala haqqin, zaka iya tabbatar abin da kake so cewa kai ne akan gaskiya, sawa'un wata muhawara ce ko abin da ya kama da wannan. Wanda in mun ƙara duba burjin Mizan a gobe, ya amalu hatta ya shu'ura bitta'ab, zai yi aiki sosai har sai ya ji ya gaji, ma'ana za su iya yin aiki har su dawo gida da gajiya. Li'anna ladaihi taqa, saboda gobe zai samu ƙwarin gwiwa da ƙwarin jiki. Wa fi janibin romansiya, ɓangaren soyayya, wannan kuma bayanai duka sawa'un mata ko maza. Ɓangaren soyayya, tash'uru ma yafrahuka, zaka ji abin da zai faranta ma rai dangane da iyali ko kuma budurwa ko saurayi ko abin da ya kama da wannan. Kuma zaka fahimci cewa wannan masoyin naka ya ɗauka ka da muhimmanci, ya gaya ma kalamai masu daɗi. Gobe dai rana ce wanda ba damuwa dangane da masoya. Sai mu taƙaita anan, mu je burjin Akrab. Ka kasance a ankare burjin Akrab, kun hadiran tanaqulat, wajen kai kawo na al'amuranka na yau da gobe. Wantabih, kuma ka farka, ka ankara, ka lura, likulli waridin, da duk abin da zai je ya zo, fil amal, gurin aikinka. Zai iya yiwuwa ka yi rauni ba tare da ko ka ɓata wani abu ko abin nan, ka dai kula sosai. Abu na farko kenan. Wanda kila shi ma gobe ayyukan za su mishi yawa burjin Akrab. Ala ragami min anna tawasula, cewa kai kawo ko kira ko wani abin nan dai da mutane a 10 ga watan Mayu sayakunu sa'aban bin nisbati laka, abin zai dan yi maka nauyi. Ko da mai ziyara ne, mai ziyarce ziyarce ne, kila gobe ayyuka su mishi yawa. Illa annal ashkas alladhina ta'rifuhum al-yawm, sai dai gobe mutanen da zaka yi mu'amala ko ka san su da su, ko da dai ba sa da yawa, sai kununa mufidan laka, abin zai kasance mu'amala nan da zaka yi, imma gurin aikin ne, imma dai yan takaitattun mutanen ne da za ku yi mu'amala, zai kasance mutane ne wanda kila za su iya amfanar ka zuwa gaba kaɗan. Sannan fannin masoya, a gobe ko da an je aikin an dawo, qum bi da'awati man tuhib, kai ƙoƙari ka kira wanda kake so, fi mau'idin, a samu guri a tattauna, wa qaddim lahu hadiyya. Wa'annan hikimomi ne wanda a gobe in kai kila zaka iya faranta ran mutum ko ki faranta ran shi sosai, ka ba da kyauta ko abin da ya kama da wannan, zai ƙara danƙon soyayya. Nan ma za mu taƙaita a wannan burji na Akrab, sai mu tsallaka gaba a darasin gaba mu ɗau burjin Ƙaus da Jadiyu insha Allah.